Ayar farko, anzala minas sama'i ma'an. Abinda za mu lura da shi, bari mu tafi akan kalma-kalma na ayar. Wato misali ne Allah ya bayar, misali ne guda biyu. An misalta saukar Ƙur'ani da saukar ruwa. Idan ruwa ya sauka, zukata sukan yi farin ciki, haka ne? Gari yakan yi sanyi, ya yi daɗi. Idan ya sauka a ƙasa, ƙasa takan karɓi ruwan sannan ta fitar tsirrai, ta nan ake samun abinci, haka ne? To wannan misali ne wanda yake nuna mana Ƙur'ani kamar ruwan sama ne. Zuciyar da ta rasa Ƙur'ani kamar ƙasar da ta rasa ruwa ne. Misali na ɗaya kenan. Sannan idan ruwan sama ya sauka ya mamaye gonaki, akwai gonar da za ku ga ruwan ƙasa ta karɓa, in an yi shuka za ta fito. Sannan kuma a cikin gonar akwai gulbi wanda yake tara ruwa. Idan ruwan sama ijanye, za a iya amfani da ruwan gulbi, za a sha, za a yi wanka, za a yi ban ruwa, za a shayar da dabbobi, ciyayi za su fito, dabbobi su kiwo. To kamar haka Ƙur'ani yake in ya sauka a zukatan mutane da kunnuwansu. Yadda ƙasa wata take amfana da ruwan sama in ya sauka, haka wasu zukatan suke amfana da Ƙur'ani. Yadda wata ƙasar ba ta amfanuwa da ruwa in ya sauka, haka wasu zukatan ba sa amfanuwa da Ƙur'ani. Wannan shine misali na kusa-kusa. Kuma wannan ayar da za mu karanta, akwai hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, wanda Annabi yake ba da misali, ya ce abin da Allah ya turo ni da shi na shiriya da ilimi kamar ruwan sama ne da isauka, wata ƙasar ta karɓi ruwan, ta riƙe wani ruwan, aka samu amfani. Wata ƙasar kuma ruwan ya gangare, bata amfana ba, bata riƙe, ballantana wasu su amfana. Yace to duk wanda ya karɓi abin da na zo da shi na shirya da ilimi shine wanda ya amfana. Wanda bai karɓa ba, to kamar yayi hasara ne, kamar yadda wannan ƙasar bata amfana ba. Yayi asarar duniya, sannan kuma zai yi ta lahira. Allah ya tsare mu. Kuma wannan yana daga cikin uslubul Qur'an, darbul amsal, kawo misalai domin a kusantar maka da ma'ana yadda zaka gane. Kuma duk sanda Alqur'ani ya kawo misali, in ka yi sha'ani, to shine zaka yi ta misali ba zai gane ba. In ka bullo masa ta nan ba zai ba. Kun san ita wannan dabbar mai wahalar sha'ani wanda Allah ya misalta ta da wanda yake da tarin ilimi baya aiki da ilimi, wanda Allah ya ce kamathalil himari yahmilu asfara. Idan ya taho kan titi, idan mota ta taho da gudu, ƙara sauri yake fice, sai dun sai ta zo ke shi. Kun ga ai akwai kidahumanci. Ya zaka ga mutuwa kuma ka tsaya a gurin? Ai ya kamata ka kauce. To haka na duk mutumin da ake tai masa bayanin addinin musulunci ya kasa ganewa, to wannan mutumin kawai sai dai ka ce ko Allah ya kiyaye. Ana ta nuna masa shari'a bai gane ba. Sai Allah ya ce anzala minas sama'i ma'an. Bayan ya ce qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Komai da kowa Allah ne ya halicce shi, kuma Allah ya rinjayi komai, ya rinjayi kowa. Sai ce anzala minas sama'i, daga cikin ikonsa da kudurarsa shine saukar da ruwa daga sama. Fasalat audiyatun biqadariha, sai ruwan ya malala cikin zazanni, ana cewa gulbi, ana cewa zaza, gurin da zai tara ruwa ko ba mai shanye ruwan ba, wanda zai zama kamar kududdufi ko ya zama fadama. Sai zama to waɗannan gulaban kowa sai i karɓi ruwa gwargwadon faɗinsa, gwargwadon zurfinsa. Akwai wanda zai ɗibi ruwa da yawa, akwai wanda zai ɗibi kaɗan. Kamar in kai rizabuwa a gidanka ko ka sanya tanki a sama don ka tara ruwa, Ai iya kuɗinka iya shagalinka. Akwai wanda zai sa mai ɗaukan lita 1000, wani ma 700 zai sa, iya ƙarfinsa kenan. Wani zai sa mai ɗaukan lita 2000, an ce har da 500, har da 5000 ma ko? To kowa zai ɗora ne gwargwadon haka. In kuma za a yi maka na ƙasa, shi ma za ka yi ne iya kuɗinka iya shagalinka. To haka ne, gwargwadon girman gulbi gwargwadon yadda ruwa ya taru a cikinsa. Shine fasalat audiyatun bi qadariha, ko ce gwargwadon faɗinta da zurfinta. Fahtamala sailu zabadan rabiya. Lokacin da ruwa yake gangarowa, ruwan da ake cewa da shi sailu shine ruwan da izbo kuma yake gangarowa daga tudu, shi ake cewa da shi sailu. Shine wanda aka hallaka mutanen Saba'a da shi. Allah ya ce an aika musu da sailul arim, ruwan da yake gangarowa ya cinye mutane. Mu yankinmu nan ba a cika ganin siyul ba, amma ni na taɓa gani a rayuwata sau ɗaya. Tun muna fa yara ne, a ƙasar da aka kai mu, farkon inda aka yi mu karatu, an taɓa yin wata irin ambaliya, ba ruwan sama aka yi ba, haka kawai kuna zaune, kana cikin ɗakinka kawai sai ka ga ruwa ya kama rabin gadonka. Ba a san ta ina yake malalowa ba. Wannan shi ake cewa da shi sailu, ana cewa da shi suyul. In ya zo shi ma tafiya yake da komai. Na san a wannan shekarar da aka yi wannan, makarantar da muke ita kaɗai ita ta rage a cikin babban birnin ƙasar wanda Allah yi wa arzikin abinci. Ita take da rarar abinci, saboda ƙasashen Gulf su ne suke ɗaukar nauyin makarantar, sun zo suna da manyan sito-sito sun tara kayan abinci. Shi ne aka dinga dafa taliya da mai, a ɗan sa mata gishiri, ana dafawa ana bi ana kakkaiwa mutane saboda suyul. Wannan shi ake cewa da shi sailu, jam'insa suyul. Yana da bambanci da ambaliya. Duk da ambaliya ita ma ana cewa da ita, ana cewa da ita sail. To amma dai ruwan da yake gangarowa daga tudu shi ake cewa da shi sail. To wannan ruwan da yake gangarowa yake tafiya cikin gulabe inda yake taruwa, a lokacin da yake gangarowa yana shiga cikin gulbi sai ya dinga tada kumfa. Kuma in ya tada kumfa din sai ta ɗebo yayi. Idan ruwa itaru yana juyawa ina yin kumfa, ya ɗauko da yayika. Yayin sama ike, kumfar sama take ko ƙasa suke yi? Sama suke yi. To idan wannan ruwan ya gama gangara da kumfar da yayin, gefe yake koma, sai ga ruwan ya fito. Shine fahtamala sailu zabadan rabiyan, watan kumfa mai yin bambaro wacce take towa da yayi, sai ruwan ya ɗauko ta. Amma a ƙarshe sai ya zamanto ruwa ya ware, yayi ya ware, kumfa ta ƙare, kuma kumfar ta zagwanye. Wannan shi ma misali ne. Yadda idan ruwa ya ɗauko yayi, ya ɗauko, idan ruwa ya ɗauko kumfa da yayi, zuwa wani lokaci zaka ga ruwan ya koma, shine ruwan kumfa ta tafi, yayi ya koma gefe. Wannan yana nuna maka duk wani abu mai amfani shine yake tabbata, mara amfani ko ba zai tabbata ba. Kun ga yanzu ruwa tunda shine mai amfanin, Allah ya tsaye da shi, sannan yayi da kumfa ya tafi. Sai Allah ya ce wa min mayu, tunda mutanen Makka wala Allah su ba san suyul ba, saboda ba su da kogi. Duk dan Maka in yana son ya ga kogi sai ya tafi Jidda, in yana son ya tafi kogi ya ga kogi sai ya tafi Yambo. Akwai jihohi wanda suke da ruwa, amma dan Maka bai san ruwa ba. Hatta ruwan sama ma, in banda canjin yanayi da aka samu, ba san ruwan sama ba. A shekara sau ɗaya ake musu ruwa. Yanzu ne ake ruwa da yawa saboda Allah ya kawo canjin yanayi, ana samun ruwa. Amma su asali ba suka samun ruwa ba, garin su fako ne. To in an musu misali da sailu, ba lallai ba ne su gane. To sai aka yi musu misali da abin da za su gane, tunda suna kira kuma suna haƙo tama wanda ake sarrafawa a fitar da tagulla, a fitar da dalma, ko a fitar da zinare, ko a fitar da azurfa. Duk wanda isan yadda ake ɗauko tama a fitar da ƙarfen da za a yi ƙira, a fitar da baƙin ƙarfe, a fitar da farin ƙarfe, to ya san sai wuta ta gasa Tama sannan take ba da wannan abu. Kuma in ta gasa shi ya gasu, akwai kumfar ƙarfe tana tafiya gefe. Ku tafi gidan rodi, wani lokacin za ga irin wannan kumfar idan ta zo ita ma sai ta zamanto ta malala a ƙasa, amma ba ta da amfani. To yadda idan mutum ya sanya ƙarfensa a wuta yake ware ƙasa, i ware wanda ba shi da amfani, a bar masa tsantsar ƙarfen ko a bar masa tsantsar azurfa ko tsantsar tagulla ko tsantsar zinariya, ita kuma ƙazanta ta tafi gefe. To haka shi ma abin da yake na shiriya shine yake zama, abin da ba na shiriya ba ina tafiya. Shine wa mimma yuqiduna alaihi fin nari, tama ko cunku wanda ake hura masa wuta domin a ware mai kyau a ware mara kyau, ibtigha hilyatin, wanda ana sa shi a wuta ne domin a nemi kayan ado, in zinare ne ko azurfa, au mata'in, ko kuma abin da za a yi amfani da shi wajen batarwa kamar kuɗi kenan. Zabadun mithlu, yadda ruwa yake ba da waccan kumfan shi ma haka yake ba da tasa kumfar. Ta ruwa ba ta da amfani, ta ƙarfe ita ma ba ta da amfani. Sai Allah ce kazalika yadribu Allahu al-haqq wal batil. Yadda Allah ya yi muku wannan misalin, haka Allah yake ba da misalin gaskiya da ƙarya. Yadda ruwa yake zama shine ruwa, kumfa ta zama kumfa, yayi ya zama yayi, haka ƙarya take nan take zamanta a ƙarya. Sannan gaskiya ta zama ita ce gaskiya, amma kuma ƙarshe gaskiya ita ce za ta tabbata, ƙarya za ta tafi. Sai ce fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an. Ita kumfa ta ruwa ko kumfa ta ƙarfe za ta tafi a banza ne. Abinda ake cewa da shi Juhfa shine at-tarihu al-marmi, abin da zaka je ka watsar da shi saboda bashi da amfani, abin da zaka zubar da shi saboda bashi da amfani, shi ake cewa da shi Juhfa. Saboda haka kumfa ta ƙarfe wacce ba ta da amfani sai a watsar da ita, ta tafi a banza. Wa amma ma yanfa'un nasa fayamkuthu fil ard, abin da zai amfanar da mutane sai ya zamanto ya tabbata a ƙasa. Kazalika yadribu Allahu al-amsal, haka Allah yake yin misalai domin mutane su gane misalin gaskiya da misalin ƙarya. Watan a nuna maka wannan ƙarya ce, wannan kuma gaskiya ce. Lilladhina stajabu li rabbihim al-husna, wanda suka amsa wa ubangijinsu kiran da yi musu, ku zo ku yi imani, a zo abu Allah, ai imani da ranar lahira, ai imani da mala'iku, ai imani da ƙaddara, ai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bishi. Wanda duk suka amsa wannan kiran, Allah ya ce alhusna ta tabbata gare su, aljanna kenan. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada, ita ce aljanna. Allah ya musu alƙawarin aljanna. Kun ga a can sai aka ce lahumul husna wa ziyada. Lilladhina istajabu lilladhina ahsanul husna wa ziyada, za a ba su husna, ita ce aljanna, za a yi musu kuma tukuici, za a yi musu ƙari, a ba su aljanna da toliya, aljanna da daɗi, aljanna da ƙari. Menene ƙarin? Ganin Allah, wanda shine abin da ya fi aljanna. Allah ya dacar da mu. Walladhina lam yastajibu lahu, waɗanda ba su amsa masa ba, ba su amsa kiran Allah ba, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da za a ce duk abin da ke duniyan nan wanda ke cikin ta gaba ɗayansa nasu ne, wa mithluhu ma'ahu, suna da kuma kwatankwacin sa a yawa, watan suna da kamar duniyan nan da abin da ke cikin ta riɓi biyu, lafta bihi, da za su iya miƙawa domin su fanshi kansu saboda azabar da za su gani. Yanzu kun ga a nan duniya ko wani mutumin da aka ce da shi ya ba da dukiyarsa, da ya ba da dukiyarsa gwanda ya mutu, ba zai iya ba da ita ba, saboda yadda zuciyarsa ta ta'allaka da ita. Amma an je lahira ko menene ka mallaka, an aka ce bayar ka fice, bayarwa za ka. Waɗanda suka mutu babu imani, da za a ce za su samu duniyan nan da kamatta sau biyu, a ce ku kawo ku tafi aljanna, kawowa za su kai. Ko da cewa za a yi da su ku kawo ba yabo ba fallasa, ba za ku shiga aljanna ba, ba za ku shiga wuta ba, za a ce sun yadda su zama ashabul araf, waɗanda ba sa wuta ba sa aljanna. Kamar dai ashabul araf su ma ƙarshe Allah zai yafe musu. Su ashabul araf su ne wasu mutane wanda kyakkyawan aikinsu da mummunansu ya daidai. An zo an gwada su akan sikeli, An gwada aikinsu, sai aka ga hasanarsu guda 100, siyarsu guda 100. Kuma lahira guri ne na adalci, ba ka da shi ba za a baka ba, kana da shi ba za a rage maka ba. Ko babu wani wanda zai zo ya ce da kai ganawa, sai waɗancan mutanen da muka faɗa a wancan satin, ahlul ma'ruf, su ne za su ce to tunda su sun tsira suna kallo daga can, sai su to a raba su wani da su wani don su samu su tsira. Don aka ga an samu wannan daidaito ɗin, hasana daidai, tsiya daidai, ina za a kai mutum? Sai ya zama ashabul araf, sai ya zama ɗan tozan la'arafi, ba ya fita ba aljanna. Allah ya ji kan Malam Isa Waziri, ya ce shi ko can aka ajiye shi ma, ya ce in aljanna sun ɗan ci wani abu su watso, ya dinga tsinta, in ɗan ƙanshi ko ɗan sanyi ya zo su ɗan taɓa. Aka ce to aka raba kalla, in kuma yan wuta kuma suka huro da wani abu fa? To kawai ka roƙi Allah ya sanya ka aljanna, kada ma ka fara wannan ka ce a saka ka a tozan la'arafi. Shi Allah karimi ne, yawa ba a yi wa Allah wannan ka ce Allah ka bani ɗan kaɗan. Allah baya son wannan, so yake ka bashi, ka roƙa da yawa sai baka. Mu ne in kana roƙa da yawa sai mu ji haushinka, ko mu daina yadda mu ganka. Da ka ga mutum sai ka ɗaga gilas na mota, ko in ka gan shi ya to ta CC kyamara, wannan abin da take sa ake rowa. Yawanci ma yanzu an daina kama ɓarawo da ita, rowa ake da ita. Ya to sai shi ne, sai ne masa aiki nake yi dan kada ya ƙara so kusa, kawai an gano shi, wane ne, na gan shi, ce masa bana na. Allah ya tsare. To shine saboda haka za su ba da komai domin su fanshi kansu. Allah ce ulaika lahum su'ul hisab. Yan wuta waɗanda za su nemi su fanshi kansu da komai sun gamu da mummunan hisabi, shine su'ul hisab. Abinda ake nufi da mummunan hisabi shine hisabi mai tsanani. Allah ya ba mu hisabi mai sauƙi. Kun san shi hisabi mai tsanani, kamar yadda ɗaya daga cikin malaman tafsiri, malamin hadisi, al-Imam at-Tabarani ya ce yuhasabuna 'ala an-naqiri wal qithmiri wa yuhasabuna 'ala al-haqiri wal kabiri. In suka zo abu ko ya kai yayi ƙasa da girman tsakuwa ko yayi ƙasa da girman ƙwallon dabino, sai an musu hisabi a kansa. Yanzu kai in aka ce da kai komai da komai za a yi maka hisabi, ina mutum zai sha? Kisa aka ce man nuqishal hisabu uzziba, duk wanda aka yi masa wannan zube ban ƙwaryar tasa a lahira ba zai tsira ba. Shine ake cewa waɗanda Allah yake son ya tsirar da su sai yi musu arab. Shine fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran. Hisaban yasiran ba a budawa. In an zo sai a ce to wane ne wannan? Eh. Wannan da ayyukanka ne? Eh. Sai a ce to shige. Sai a dan jijjiya sama sama, ba za a tona ba. Shine hisaban yasiran, wanda ake son mutum ya dinga roƙon Allah, Allah ya masa hisabi mai sauƙi. Shine al-ard, sai a jujjuya kayanka, a jujjuya, sai a ce shige, ba ɓata lokaci. Yanzu ko a airport in aka zauna aka ce duk wanda ya zo da kasa sai an buɗe, an yi filla filla, an fitar da hula, an fitar da takalmi, an fitar da komai, an fitar da shi, an maka terere. Akwai kayan da ma baka so a gani, sai ka ji babu daɗi. Wani da aima wannan tereren, wanda ce kawo wani abu. To ka gwada a nan duniya, in ka dawo da kayanka, zo ma lokacin da zaka shiga jirgi ana auna jaka, sai ka zo da jakar da ana buƙatar kilo 25, sai ka ɗauko kilo 35, ko baka da ko sisi da zaka biya access. In ka zo kana ɗora ta, sai wanda zai baka boarding pass sai ce da kai, kai, jakan nan taka kilo 35 ne. Sai ce ƙwarai fa. Kawai sai ka ga ya fito maka da boarding pass, ya ja ta ta fice. Ya zaka ji? Daɗi. To akwai abubuwan da ka taho da su wanda ba ka san a gani, wataƙila ma contraband ka ɗebo. Kana zuwa airport, gabanka ina ta dakan uku uku, ya za a yi? Kana zuwa sai wani ya hango ka, ce, "Ah, Alhaji kato, to bismillah." Sai ya shige gabanka. Yana zuwa din aka zo, ai wannan mutum ina ne?
Ya wannan mutumi na ne, shige. Ya za ka ji in ka fito? Daɗi. To in a nan duniya an maka hisaban yasiran ka ji daɗi, ya kuma a lahira? A nan duniya ko an maka hisaban asiran, iya ƙarshen abin da za a yi maka an ƙwace kayan, za ka samu ni. Amma a can in aka ƙwace maka komai naka, ina za ka dawo? Ba inda za ka dawo. To shi sa aka ce za a yi musu mummunan hisabi. Wa ma'awahum jahannam, duk wanda aka yi masa mummunan hisabi to mako masa wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Wa bi'sal mihad, Allah ya ce tur da shimfiɗa. In dai wutar jahannama ce za ta zama gurin kwanciyar mutum, wannan mutum bai sa a shimfiɗa ba. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma? Wanda yake da tabbaci, yake da yaƙinin cewar abin nan da aka saukar zuwa gare ka gaskiya ne daga Ubangijinka, za a iya daidaita shi da makaho wanda baya gani? Abinda ake nufi da makaho, a'mal qalbi wal basira, wanda Allah ya sa baya ganin gaskiya, ga kuma idansa gwara-gwara, sannan ko baya fahimtar gaskiya, ga kuma zuciya Allah ya bashi. Sune lahum qulubun la yafqahuna biha, ga zuciya ba a gane komai da ita. A'yunun la yubsiruna biha, ga ido gwara-gwara amma ba sa ganin gaskiya da ita. Ga kuma azanun la yasma'una biha, suna jifa, abin da kadai ba sa ji gaskiya, ba sa ganin gaskiya, ba sa jin gaskiya, ba sa fahimtar gaskiya, amma ko gulmarsu ake suna ji. In kai raɗa ma sun ji, na ji abin da ka ci, amma kuma an gaya masa Allah ya ce, ya ce bai ji ba. Allah ya ce inna ma yatazakkaru ulul albab, masu hankali su ne suke wa'azantuwa. Duk sanda aka yi maka wa'azi, sai kana da hankali zaka wa'azantu. In baka da hankali ba za ka wa'azantu ba. Ko kuma kana da hankalin amma hankalin naka ba shi da hankali. Bari kuwa ga hankali amma ba shi da hankali, tunda an masa wa'azi maimakon ya hankalta bai hankalta ba. To sai Allah ya gaya mana su wane ne ulul albab. Ulul albab su ne waɗanda suka haɗa sufofi guda 10. Sai Allah ya fara da guda biyu a wannan ayar, yace allazina yufuna bi ahadillahi, su ne suke cika alƙawarin da suka yi wa Allah. Kowa da ka gan shi, da musulmi da kafiri, da mutumin kirki da mutumin banza, kowa yayi wa Allah alƙawari tun kafin a halicce shi. In na halicce ka ya zaka? Yace zan bi ka, zan yi imani, ba zan saba maka ba. To in yanzu an halicce ka, ka zo ka zama mutum, sannan Allah ya maka duk abin da ya kamata a yi maka, amma ko baka yi abin da Allah yake so ba, ka warware alƙawarinka tsakanin kai da Allah. To daga cikin siffar ulul albab su ne allazina yufuna bi ahadillah, suna cika alƙawarin da suka yi tsakanin su da Allah. Wala yanquduna almithaq, ba kuma sa warware alƙawari. Siffa guda nawa kenan? Biyu. Sauran guda takwas su ne wanda za a faɗe su a ayoyin da za mu karanta nan gaba. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam.